أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka. To ‘yan uwa, kamar yadda muka gaya muku, insha Allah muka samu cikakken lokaci, to za mu kawo muku sirrikan da kuke ta tambayar mu ɗin insha Allah. Dama abin da ya sa kuke jin mu shiru kwana biyu, to rashin samun lokaci ne. To in Allah Ubangiji ya ba mu lokaci, dama mukan gaya muku insha Allahu za mu iya bakin gwargwado. Mu ga mun yi iyakacin iyawarmu, iyakacin abin da Allah Ubangiji ya sanar da mu. Mu ga mun kawo sirrikan da suka dace a wannan gida mai tarin albarka. Eh, lallai ‘yan uwa, muna jin daɗi sosai yadda kuke mana addu'o'i da sa albarka a wannan harkoki namu. To kuma Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Kuma lallai muna ganin yadda kuke sharing, yadda kuna sharing, yadda al'ummar Annabi ake ƙaruwa. To insha Allahu muma yadda kuke ƙarfafa mana gwiwa, kuke ba mu goyon baya, to insha Allahu sirrikan da ba ku yi tsammani ba ma insha Allahu, ko ba ku tambaye shi ba, ba ku tambaya ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin mun kawo su. Akwai sirrika manya-manya da muke ƙoƙarin mu kawo muku a wannan gida, don na san zai taimaki dukkanin illahirin wanda suke wannan gida namu masu tarin albarka. Eh to ‘yan uwa, ba tare dai da ɓata lokaci ba, ba ne bayani akan wannan sirri da zan bayar. Kamar yadda kuka ga wannan takardar mun rubuta ta da wannan ɗalasimin na sama, to haka ake rubutun. Amma wannan rubutun ga nan kun ga wani rubutun na ƙarshe an rubuta Nafisa. To banda Nafisan za a rubuta wannan kamar yadda, eh to mun ɗan yi wa wata aikin ne ma dai insha Allahu. To yadda kuka gan shi wannan haka ake rubutawa. A ƙarshen za ka sa idan namiji kike so ki mallaka, za a sa sunan shi a ƙasa ɗin nan a ƙarshe. Idan kuma kai namiji kana so ka mallaki wata ne, to za ka sa sunanta ne. Idan kuma wani ubangida ne kake so ka mallaka, ko wani naka, ko mahaifi ko mahaifiya dai, ya subhanallah, ba a so dai a ce an mallaki mahaifi ko abu nan dai, in dai ba wai abin ya ɓaci ba ko kuma abun an samu saɓanin akasin saɓani haka. Eh to insha Allahu ‘yan uwa za a iya aiki da wannan. Eh to yadda ake yin aikin ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga mun rubuta, to sunan da aka ana samun farar takarda kamar yadda kuka gani mun rubuta ɗin nan da farar takarda. To idan aka sami aka rubuta da farar takardar nan ‘yan uwa, yadda ake yi, idan an sa sunan wanda ake so a mallaka ko sunan wacce ake so ko ubangida ne ko makamancinsu da sauransu dai ‘yan uwa. To sai a yi laya, layoyi ake yi guda bakwai. Idan an yi layoyin nan guda bakwai, to za a naɗe su. Kullum, kullum idan rana ta take kamar ƙarfe 1 zuwa makamancin haka za a dinga ƙona laya guda ɗaya. Haka zalika washe gari, haka zalika washe gari. Na'am, haka zalika washe gari. Kullum za a ƙona layar guda ɗaya har sai an yi kwana bakwai. To insha Allahu ɗan uwa, idan dai aka yi wannan, matsawar an yi wannan kwana bakwai, wallahi za ku yi mamaki. Za ku yi mamaki, mamaki na gaske akan wannan laƙani. Wallahi sai kun yi mamaki, mamaki fa na gaske fa. To ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a yi wannan aikin. To ‘yan uwa, izinin yin wannan aiki shine ku dinga yi mana sharing zuwa su dai tashoshi da dama. Allah Ubangiji.